Duk zaluncin da aka shifka aka shimfiɗa a ƙasar nan ta Nijar, har ya kai yanzu ɗan Nijar saboda ɗan adam da gaugawa yake, har ya kai ɗan Nijar ya ɗora cewa gwamma ma baya. To in baya ce Allah mai da ka baya, tun da dai gwamma baya, mu Allah ya ƙara mu gaba. Kai da kake ganin cewa gwamma baya, Allah mai da ka baya, shikenan. Don haka ba mu kyama kuma ba ma musan cewa cikin tsare-tsaren da ake tahiya na ƙasa akwai waɗanda suna jin jiki, wannan tabbas. Akwai talakawan da suna jin maci, wannan babu kwankwanto a kan shi. Ba amma abin da za ka kallo kullum, in kai mutumin kirki ne ba mutumin banza ba, kullum ka kalli maslaha ta jama'a gaba ɗaya, ba taka ta kai kaɗai ba. In kai ka shiga kunci, to wannan kunci yanzu in za mu zo kowa a kara mai mikro ya gai, ko mu da muke yawan magana akan shugabannin nan na kirki ne, ba mu da wani abin da muke jin takura ne da maci cikin shi. Ko miliyan nawa ake aiko mama a wata ko a sati? Ko ƴan baka tana hasali muke badawa. Yanzu na ce ma a nacar asiran su ɗin nan ko? Duk takardun nan wurin gaba ɗaya yin su muke yi. Kenan muke badawa ma ba ba mu ake ba ko? Amma kuma abin ƙwarai abin ƙwarai ne ko da shedan ne ya yi shi. Komin wato kuncin da ake ji da takurar da ake ji, in aka kalli wasu ababe saboda rashin adalci irin na mutanenmu. Lokacin da aka yi juyin mulkin nan, masara ta yi tsada, shinkafa ta yi tsada, su ce suka yi dalilin juyin mulki. To yanzu ta yi arha, dalilin mene ne? Can in juyin mulki ne yasa ta yi tsada, to yanzu da ta yi arha, shi kuma mene ne juyin mene ne yasa ta yi arha? Bayan cikin abubuwan da suke haddasa kunci da tsadar abubuwa, wasu lokuta ma wallahi talakawan ne yake zalunta kansu, ya junansu ne suke yin ƙulla-ƙulla da cuwa-cuwa da wasu sarƙa cikin abubuwa, sai abubuwa su yi tsada. Kuma ƙarshe ya dawo yana zagin hukuma, a ai wannan tsinanniyar gwamnati ina amfani kaza kaza, alhali wato su ne suke cutar kansu. Yau in ka ɗauka ko a cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu ba mu makan mu adalci. Dan a kasuwanci akwai abubuwa waɗanda an sani suna hawa suna sauka, su wannan sananne ne. Amma wallahi cikin tsarin kasuwanci shi kanshi yana buƙatar gwamnati sai ta yi seti nan wurin. Cikin tsarin kasuwanci akwai abubuwan da in suka hau shi kenan sun hau, ba su sauka. Dalilin da yasa suka hau, in dalilin ya gushe to su sabko wannan hau babu shi. Bari in baka misali guda cikin dubu. Yanzu burodi da ba dala 30 yake ba, bageta guda. Yanzu nawa yake? Dala 50 ko? Menene dalilin da yasa yayi tsada? Sai a ce fulawa ce ta yi tsada, to yanzu ba ta yi arha ba. In ta sabko, inda adalci ne muke yi kuma rayuwarmu ta gaskiya ce muke tafiya, in aka ce kaza ya an ƙara kuɗin kaza saboda kaza ya ƙara kuɗi, to in ya rage ya kamata a rage ko? Amma wa ya rage kuɗin burodi? To har abada ba su rage shi. Fulawa ko dawowa ta ana sai da kilo dala 20, ba su rage wannan kuɗin da burodi, in gaya ma. Amma duk da aka yi rashin sa'a ta ƙara gaba, to ƙara gaba za su yi daga 50 ɗin nan gaba za su ƙara. To haka fa rayuwar mu take. Yanzu shi wannan wane ne ya sanya? Gwamnati ta ce a haka nan. Su fa manyan 'yan kasuwan ne wanda abubuwan ke ga hannunsu, su ne suke wasa da wannan. Yau aka ce a fulawa ce ta yi tsada, shi yasa buro da aka ƙara mai dala 10 ko aka ƙara mai ƙadago, to radda Allah ya kawo juyin rayuwa kuma ta yi arha, sai a ji an sauke wannan ƙadagon ko? To ba a sauke shi. To akwai ire-iren shi abubuwa da yawa na rayuwa wanda su in kuɗi sun ƙaru ne 'yan kasuwa suke ƙarawa, amma in sun rage su yi ta ragewa, wallahi su ba su ragewa. Waɗannan farashin ya riga ya tabbata haka nan ne yake. To abubuwa da yawa na rayuwarmu wani bi mu ne da kanmu muke cutar junanmu, ba wani ba ne ya zo ya tsara mama, a kawai san samun tsiya da ke gare mu da kuma zalama wajen neman kuɗi babu kiyayewa shine yake kai mu ga wannan. Saboda haka dai wato waɗannan ɗan ta'aliƙin da na ce zan yi bisa kan lauyoyi ne, saboda mu 'yan Nijar, musulmin Nijar, muna Allah wadai da kuma tur da asha akan abin da lauyoyi suka aikata da sunan cewa doka ce. In doka ce, Nijar ƙasa ce yanzu mai ‘yancin kanta, kuma shugabannin Nijar sun ba musulunci mahimmanci. Lokacin da aka zo tattaunawa ta ƙasa, har sai da aka tattauna shari'ar musulunci za a yi ko ba ta musulunci ba. Na haka ko ba a yi shari'ar musulunci ba, ya kamata daga ran nan duk wani lauya mai hankali, duk wani juju mai hankali ya gane cewa musulunci yana da girma a cikin Nijar, ya ba shi girman shi.
Amma in ban da lalace, yanzu kai yanzu baka wulaƙanta mu ba a idan duniya, ka zo ka ce a Nijar wai bamu da dokar da ta haramta auren jinsi. To tunda haka nan ne, ka je ka aure abokinka. Kai mai magana, tunda haka nan ne babu, gobe mu ga an ɗaura ma aure da kai da abokinka. Bari ɗiyarka, wato a tura wata ɗiya daga nan mara ita je ta aure ta. Tunda haka nan ne. Kuma haka nan ne, in dai ka san aikin banza ne, ka san shiriri ta ce, ka san zancen banza ne, kai akwai shari'ar da sauraron ta ma kuskure. Wallahi akwai shari'ar da saboda tsananin yanda hankali ya tabbatar da abin banza ne. Kuma wannan ai a doka su wanda suka yi karatun shari'a sun san da wannan. Akwai shari'ar da in zo ma da ita, kai da ma ka tsaya kana shari'a kai, kai ne kidahumi kawai. Yana nuna kai kin nan wani irin kidahumin banza ne. Da an zo an saurare a ga wai kaza ne da kaza ya faru, kuma shine wani ke zaune yana alƙalanci. Kai Allah wadan wani. Yake nan kawai ya nuna kai wani irin jakki ne. Domin tun tashin harko ita wannan shari'a ba ta da ma kimar da har za a tsayawa a saurare ta, balle har a tattauna a kanta. Yanzu kai a ce ma ƙato ya auri ƙato, ƙato ya auri ƙato, an je an yi ɗaura aure kawai ƙaton ya zama matar ƙaton, shi ke na haka ya tabbata. Kuma wai kai ka zo kana kwankwanto akan wai wai akwai ma doka ko babu ta kwana kamin kai wani irin hankali Allah ya baka? Cikin burwai wani biri ya taɓa yin haka? Cikin awaki wace akuya ta taɓa auren akuya? Wani bunsuru ya taɓa auren bunsuru? Wani kare ya taɓa auren kare? Wace karya ta taɓa auren karya? Cikin dabbobi ko tsuntsaye ko ƙwari ko halittun Allah kaf, wana wato balidin tsuntsun ne ya taɓa aikata haka? Babu, sai cikin mutane. Kuma sannan in mutane, idan wasu zakka cikin mutane koma bayan mutane sun yi can ƙasarsu sun ga daidai ne, su kansu hawan da suka kawo abin fa ba hawa raba a ƙasarsu suna nan suna faɗa da abin haikar. A wace ƙasa ce duniya wanda kake ganin 100% an yarda da auren jinsi daidai ne? Wace ƙasa ce? Babu. Kowace ƙasa na ce maka, wallahi kowace ƙasa za ka faɗi sai ka samu wani kaso cikin 100 na mutanen suna nan suna faɗa da abin, suna ganin dabbanci ne, sakarci ne. Babu ƙasar da ta yarda da wannan. To kuma ita Faransar da take talla abin ba ita bace maka kora. Yanzu mu kore ta, ashe aƙidunta suna nan cikin kan wasu cikinmu. Duk wanda yake son sai ya ƙaƙaba mu aƙidu irin na Turawa, in mai shiriwa ne Allah ka shiryar da shi, idan ba mai shiriwa ba ne Allah ka karya shi, in matsayi gare shi Allah ka ƙwace, idan wani abu yake takama da shi Allah ta'ala ka nuna mashi kai ne malikal mulk. Allah mun sanya shi ga hannunka kamar hukuncin da ya dace da shi. Duk wanda zai zalunci ɗan Nijar dalilin karatun shi na boko, ya Allah ka kifar da shi, ka zatsar da shi. Ya Allah ka mama maganin shi, kakka ba shi sa'a. Duk inda ya dosa Allah ka haɗa shi da masifar da bai iya ɗauka. Don haka akwai mutane da yawa wanda idan aka ce masu ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a, mu za mu bi gadin gadin, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, kai za mu bi abin da muka samu uwayenmu akan shi. Sai Allah ya ce yanzu uwayen nasu awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'id, shin ko da shaydan ne ke kiran uwayensu zuwa ga azabar wuta, bin su za su yi a shiga tare? Mu ma haka nan za mu faɗa ma wannan lauyoyin, mu ce ya kai lauya mai cewa babu dokar da ta haramta auren jinsi, shin ko da waɗanda suka ƙirƙiri dokokin suka sa suka ƙi sanya wadda ta haramta auren jinsi, shaiɗan ne yake kiransu zuwa ga wuta, kai ma haka za ka jagorance mu matsayinka na alƙalinmu mu bi su ido rihe? To Allah ya isa. Don haka ba za mu yahi ma duk wanda zai zalunce mu ba a cikin Nijar, musamman ma wanda zai wulaƙanta addinin mu ko ya wulaƙanta wato wata ɗabi'a ta mu mai kyau saboda ya faranta ma Turawa da rai. Duk wanda ya zo yana faɗa ko yana magana kan auren jinsi ba doka ba ne, ba kakka raba ɗaya biyu, wannan mutumin goyon bayan Turawa ne yake, wallahi goyon bayan su ne yake. Duk wanda zai cewa babu doka, ko da da gaske ne babu, in dai har bakinka zai furta ya ce babu dokai, to goyon bayan tsarin Turawa ne kake, kuma haushi kake ji Nijar ta kama hanya ta ci gaba, kuma sai ta ci gaba, sai dai kai ka mutu, sai dai ka mutu da bakin cikinka. Domin akwai zagon ƙasa ga wannan tahiyar ta Nijar. Kana jin kunci da bakin ciki ne cewa Nijar ta hito daga kangi na bauta, yanzu tana son ta yi abu na kanta, komi tana son ta yi tsarkakakke tsabtacce. Don haka waɗannan shugabanni da suka iya buga sandan mulki suka yi tsaye akan haka, wallahi sun cancanci mutanen Nijar kaf Su fito su nuna goyon bayan su 100% akan abin da suka yi. Domin ya ne za a ƙyale shiru bayan shugabanni sun yi abin alheri wanda ya cancanta a ce duk musulmi ya ji daɗin haka kuma ya nuna goyon bayan shi? Yasa wasu lauyoyi za su cewa ƙungiyar lauyoyi, dukkan lauyoyin Nijar su daina aiki, su aje aiki. Akwai wasu, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya, sai Allah ya canza wasu mutane wanda ba ku ba, sannan ba su zama irin ku. Idan ku da ƴan nuku-nuku ne, su ba ƴan nuku-nuku ba ne. Idan ku da ƴan cin hanci da rashawa ne, su ba ƴan cin hanci da rashawa ba ne. Idan ku da mutanen kawai ne, taɓa kiɗi taɓa karatu, to su za su zama taɓa karatu ne sak. Idan ku da cikin shari'ar ku akwai zalunci, su za su zama shari'a za su yi. In dai kuka juya baya tsarin Allah, shine zai kawo wasu mutane. Duk abin alheri, duk abu na ƙwarai, wanda ya juya baya ce baya, wallahi sai Allah ya kawo wanda ya hika. Wallahi wannan aya Alqur'ani ce, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya canza wasu mutane waɗanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba, za su zama sun hiku. Inda ma akwai hankali da tunani da sanin ya kamata, yanzu wani ya fito ya ce mamu wai ai babu doka wadda ta ce an haramta auren jinsi. To na ji lokacin da wani shugaba ya hoto yana cewa duk wanda ya ƙara aure cikin ministocin shi sai ya kore shi, wace doka ta ce ya haka? Me yasa ba ku hoto ba lokacin kuka ce ai babu wata doka a Nijar da ta hana ƙara aure? Akwai wata doka ne wadda ta ce ai haka? Ai babu ita. Amma kuma kuka yi shiru, kuka yi lahuka ƙyale, saboda can iskanci ne ake, saboda can iskanci ne ake da shedanci, shi burge ku yake. Wato a nan nake so ɗan tsokaci akan abin da lauyoyin Nijar suka yi kwanan nan na ɗaure ma wato wannan dokai ta auren jinsi gindi. Har ma wai wani ya hoto cikinsu yana bayani, ai cikin dokokin Nijar babu wata doka wadda ta hana auren jinsi. Cikin dokokin Nijar babu wata doka wadda ta hana mace ta auri mace ko namiji ya auri namiji. Yanzu tsakani da Allah, wannan mutumin bai cuci Nijar ba gaba ɗaya, bai ci amanar Nijar ba. Haka fa a cikin kafofin sadarwa, radiyoyi na Turawa na da duniya duka ya fito yana wannan bayanin, wai a cikin dokokin Nijar gaba ɗaya babu wata doka wadda ta haramta auren jinsi. To Allah ya saka wa shugaban ƙasa da alheri, da shi da na tare da shi, yanda suka ma rusa gaba ɗaya ƙungiya ta lauyoyin gaba ɗaya. Wannan ya yi daidai, kuma muna goyon ba 100%. Kuma ko gobe wato wani ya ƙara wato yin shishigi game da tsari wanda ya daidai da 'yan Nijar, ai ko babu doka ko guda, in mutum ɗa ne shi kuma yana mutunta 'yan Nijar, ba zai fito ba a duniya ya ɗora wannan ɓaɓatun. A kama wani abun kuri da alfahari a dokan Nijar, cikin dokokin Nijar gaba ɗaya babu wata doka wadda ta haramta auren jinsi. A zo a kara ma mikoro na maƙiyanmu, a kara maka mikoro na masu neman abin kaico da abin asha wanda kullum jiran suke su ga mun haɗa cikin matsala. Wai kai ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Nijar. Kuma in aka ce kishin Nijar, sai ka nuna ma kamar ka fi kowa kishin Nijar kin. Amma kai ne kake wannan sabbatun, kana faɗi, kana tallatawa a duniya. Ai ko babu inda ɗa ne, inda ka haihu cikakken ɗa ne, cikakken. Kuma abin mamaki, mutum ya ɗora takama da musulunci, eh, mu ma musulmai ne, mu ma musulmai ne. Ai aka duba lauyoyin Nijar, kusan kashi 99 cikin 100 dukkan su musulmi ne. Kenan dukkan mu ma musulmi ne. Kai ka inda ka san haka ya maka mata kenan tun ƙara wara kake. Don haka wannan abin takaici ne. Kuma irin waɗannan mutanen masu ɗanyen kai, masu ruɓaɓɓun kanu cikin Nijar suna da yawa. To alhamdulillah, Allah ya sa yanzu ba lokaci ba ne ba na cuwa-cuwa da wulu-wulu da takama da kai kaɗai kai boko, sauran mutanen da jahilai ne ko? Allah ya sa yanzu ba wannan zamanin ba ne. Shugabanni ne wanda sun san abin da suke, kuma suna yin iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kyautata. Allah ya taimake su, ya ba su sa'a wajen kyautatawa. Da haka ko gobe muna goyon baya duk wani mugun mutum wanda zai zo ya ɓata tsari na 'yan Nijar, ko ya ɓata tarbiyya, ko ya kawo abin asha da abin Allah wadai, a karya shi, a mai hukuncin da ya ga dama. In suka ce gaba ɗaya sun aje aiki, gwamnati kake damu. Akwai matasa sun karanci droit ɗin nan sosai. Yau shari'a ce, mu ma nan da shari'a muka karanta. Ba dan dai ana ganin da Larabci muka yi ba, wallahi da ita muka karanta. Akalla ake mu namu karatun na Larabci ne. Ko mu da droit nan muka karanta.
Ko kame in bar Nijar da zan je Sudan, droit na rubuta zan yi. Haka droit na yi. Don haka gwamnati, idan waɗannan mutanen sun nuna cewa wai za su ajewa, don Allah duk wanda ya aje saboda ya ji haushi an ce ba a auren jinsi a Nijar, ya aje aikin shi, ka a nemo shi, ka a lallaɓe shi, a bar shi kawai ya aje, a sa wani. Wallahi akwai matasa sun karanci shari'an nan fiye da wannan tsohin. Akwai matasa sun karanci abin, suna nan da diplom ɗinsu. Don haka gwamnatin Nijar kar ta tsaya wani ɗaya ba ta wahala. Irin wannan mutanen masu kanu irin na Turawa, waɗanda duk abin da za a yi so suke sai an yi daidai da abin da Turawa suke, mun wuce wannan. Nijar kawai ta yi tsari wanda yake gyara ta. Inda ma akwai hankali da tunani da sanin ya kamata, yanzu wani ya fito ya ce mamu wai ai babu doka wadda ta ce an haramta auren jinsi. To na ji lokacin da wani shugaba ya fito yana cewa duk wanda ya ƙara aure cikin ministocin shi sai ya kore shi, wace doka ta ce ya haka? Me yasa ba ku fito ba lokacin kuka ce ai babu wata doka a Nijar da ta hana ƙara aure? Akwai wata doka ne wadda ta ce ai haka? Ai babu ita. Amma kuma kuka yi shiru, kuka yi lahuka ƙyale, saboda can iskanci ne ake. Saboda can iskanci ne ake da shaidanci, shi burge ku yake. Amma yanzu da yake abin ƙwarai ne za a yi, sai ku fito babu doka wadda ta haramta auren jinsi. To ka gane akwai ta yanzu. Don haka duk lauyan da ya lauye kawai a ƙyale shi, a nemo wani. Duk wani mai shari'an da ya yi zalunci, gwamnati ta nuna mai hannu ta ce ya bari, ya nuna isa cewa kuma doka ba ta hawa kan shi, kawai gwamnati ta janye shi. Dama kullum addu'anmu, duk wani wanda zai zama masiha da ƙunƙun bala'i a Nijar, Allah ya share shi. To Allah ya na ta share su da kaɗan kaɗan. Don haka muna ƙara addu'a ga gwamnatin ma akan ƙoƙarin da take yi, musamman ma wajen ba addini kariya. Wallahi wannan gwamnatin tana ƙoƙari. Duk yanda za ka ji wasu suna zage-zage, suna wani abu, bar su su yi. Wannan kukan aljihunsu ne suke, amma ba kukan abin ƙwarai ba. Duk wanda yake neman abin ƙwarai ko yake neman ci gaba na al'umma ko kuma musulunci ya dame shi a zuciyan shi, wallahi tallahi dole ya gode ma wannan gwamnati. Amma duk wanda shi babban abin da ke a ran shi shine kawai ya ji aljihun shi cike, ko ma wa ke mutuwa, ko ma wa ake niƙewa, aljihun shi cike shine wannan, dole ka ji shi yana kuka yana kunne. Saboda duk kafofin sadarwa na samun dukiya da an tattaushe su. Duk kafofin cuwa-cuwan gaba ɗaya da na babakiran da na handama duka a taushe suke. Don haka wanda ya saba da sai an yi cuta ya samu, to an ce ba a cuta. Don haka shi rishin cutai shine cuta a wajen shi. Shi rishin cuta shine cuta a wajen shi. Daga na amfani wannan gwamnati ma ba haga ma gwamnatin siyasa ba, ba haga ma gwamnatin farar hula ba, wannan abubuwa duka sun yi tsaye, komi bai tafiya da kyau. Haka za ka ji suna faɗi. To wannan ka ƙyale shi, hana shi za ka yi ya yi ɗimi? Ana ganin su ma gwamnatin sun ƙyale shi saboda sun san wato duk wanda aka ma allura dole ya ƙara ko? Haka nan ne. Kuma dama magani in ma banda ma duhun kai irin namu na 'yan Nijar, mutane su zo su shibka ɓanna, su shirya shiririta ta shekara 60, kai jira kake cikin shekara 2 duka a gyara komi ya zo normal. Azzalumai, manyan azzalumai ƙwararru su je su shibka zalunci na shekaru 60, kai jira kake wani soji ya zo cikin shekara 2 ya gyara ma ƙasa, shi nan komi ya tafi daidai, komi ya miƙe. Ya shi Allah ne ko annabi aka turo, ai akan zai yi wuya. Annabi ma Allah ya turo ya zo ya gyara maka komi 100 bisa 100, amma abubuwan da suke gyara wallahi muhimman abubuwa ne ga mai basira. Wanda yake da toshashshiyar basira shine yake ganin cewa ba muhimman abubuwa ba ne. Duk da mun san da cewa su talakawa kullum abin da suke so irin na kare ne, aka ce ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Saboda wasu abubuwa ba su sauran kawowa ga talaka, shi yasa yake rena aikinsu. Akwai abubuwa da yawa wanda suke masu muhimmanci, kuma duk duniya ta yarda suna da muhimmanci. Yanzu waɗannan shugabannin namu duk duniya jinjina masu aiki. Wallahi har da maƙiya kafirai wanda suke ƙiya da Nijar sun yarda waɗannan aiki ne suke ma Nijar. Sai kai da ke cikin ƙasa kai ka ɗora ganin ba aiki ba ne, kai wani irin duhun kai ne gare ka? Har da maƙiyi wanda wallahi Nijar yana ƙiyayya da ita, haushi take bashi, bai ƙi ba a ce an kashe kowa, har da su sun yarda wallahi aiki mutanen nan suke ci gaban ƙasa. Amma kai yanzu za ka zo ka zauna ƙarƙashin wata runhuwa ko ƙarƙashin wata bukka, kawai ka faɗi abin da ka ga dama.
Allah ya saka musu da alheri. Suna da haƙuri, don da yawa daga cikin shugabanni ba su haƙurin a ɗora ci masu mutunci. Ba kowane mutum bane Allah zai ba shi iko yana iya kamo kai shi shirga ma kashi, kuma ka zo ka zage shi, haƙuri yana ji kuma ya ƙyale ka. Ba kowa bane zai iya wannan juriya. Ba kowa bane Allah zai ba shi ikon da yana da damar ya hukunta ka, ka shiga kafofin sadarwa, ka ɗauki hoton kanka, ka azama kanka kamera, ka zage shi son ranka, kuma ya ji ya gani, amma ya share ya ƙyale ka, kuma ya ci gaba da yin aikin da kai ko baka ci amfanin shi ba, jikokinka sai sun ci amfanin shi. Ba kowa bane zai yi haka nan. Ina ganin ai ba nan ƙasar bane kaɗai aka yi juyin mulki, amma mu 'yan ƙasarmu sun yi kowa lalacewa ta su huto suna zage-zage kafofin sadarwa. Wace ƙasa kaga sun huto suna zagin shugabanninsu? To alhali kuma in ka bincika wasu ƙasashen, abin da ake na talakawa su ji maci ya ɗara wanda ake namu. To dama ko can an taɓa gyaran ɓanna haka nan salim alim. Ciwo ne mu har yanzu, ciwo ne gare mu, matsala ce za a mama magani. Ba ka da lahiya, ka je likita, ka ce ana sa a ma magani ba tare da an taɓa jikinka ba. In an ma allura, ka ɗora zagin likita kana tsinanne ya soke ni, ka je zahin da ke gare ta mugu shi ne kana zato. Shi likita ko ka zage shi, don Allah mai ciwo nawa ake kaiwa likita? Wallahi akwai wanda sai ma ya bai likita. Duk wannan labari likitoci suna gaya ma, akwai mai ciwon da ya kawo, in likitan na mai magani, bugun likita yake. Akwai likitan da ya sha mararruka ga wani mai ciwo, amma ya bari. To kuma alheri ne ke mai ko sharri? Saboda shi mai ciwo yana ganin kuntata mai ne ake, shi kenan shi likita sai ya bari, ya ce to shi duk da bai yarda ba, kawai ya tashi ya tai da ciwon shi. Ba haka nan bane ba. Duk mai hankali ya sani, duk wanda Allah ya bashi shugabanci ya sani cewa in za a yi ma mutane abin da zai amfane su, sai an samu banzaye. Allah ya ji kan wani daga cikin shugabannin Nijar, ya ce dama duk wanda ya ce zai yi zakara, ai sai ya haɗu da banzaye. Duk wanda ya ce zai yi zakara sai ya haɗu da banzaye. Haka nan wai yanzu.